Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. Sanya maza gudu goje uban dawa dole a ganka a kauce. Mai galaba da ya samu za ka ga gefen fuskarsa ta sauya. Albishiri gudan goro za ka ji murna ina mu ya goya.
Allah ka nuna mun kai ɗa ne ka haihu.
Ke Rahina, ki buɗe ido, ki kalli yadda zan yi da su. Sai na kamo Uzairu da magoya bayansa. Sai na kawo su hannan na yayyanka kawunansu. Wannan fansa ce. Yaron da ke cikin ki ma sai ya san yau zan ɗauki fansar mahaifinsa.
Kai Barde, don Allah ka haƙuri kaka kashe mu.
An mai da ran mutum kamar ran kaza? Wani abu yayi yawa.
Me zai sa ki takaici? Mutanen da suka kashe mana ƴan uwanmu dan yanzu an kashe su, to menene zai dame ki?
Ai kuwa in dai haka za a ci gaba, za mu waye gari ko nan mu mun kare. Da ke ce mahaifiyarmu, ki dakatar da Barde daga wannan rashin imanin da yake yi, saboda ina jiya masa ƙarshen shi shi ma.
Wannan ba jinin mu bace, ki bari na kashe ta da kaina mama.
Ka sake ta na shekara na tsine maka. Lallai. Yau ka nuna min cewa zuciyarka ta daɗe da ƙeƙashewa. Duk irin kisan da kake yi a waje, bai ishe ka ba sai ka biyo ƴar uwarka har gida ka kashe ta.
Ki bari kawai mama na kashe wannan. Kawai ki bari in kashe ta.
To ka kashe ni ni ma mana. Ka haɗa da ni ka kashe. Kaga idan ka kashe ni sai ku huta.
Ki bar shi ya kashe ni dada. Ka zo ka kashe ni. Ka kashe ni na ce maka. In yau so idan ka kashe ni kai ka rayu a duniya kai ka mutu. Inda ka san yadda zafin mutuwa take. Kafin na kashe mutu na muka shi na kashe ko da rayuka ba a duniya. Saboda kai ma ranar naka na zuwa.
Gaskiya gogo wannan faɗace-faɗacen yayi yawa.
To ya za a yi? Ba mai magani wani abin sai dai Ubangiji. Idan an toshe can sai can.
To wai gogo, hukuma ba za ta iya maganin abun ba?
Ta yi ta bari. Kun san nan ba kamar birni ba. Daga mai gari sai hakimi su ma sun yi sun bari. Wannan abin sai dai Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Gogo ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
A Badar ne?
Badar ne gogo.
Sannun ka da zuwa.
Mun yi waya da Ubaida ɗazu da yamma. Amma za su biya su je su ɗauko amma.
Kai madalla da wannan saƙon naka.
Badari, na gode, Allah ya kawo su lafiya. Sun gaya ma lokacin da za su zo ne?
Eh, sun gaya min cewa za su iya kaiwa dare.
Na gode, na gode.
Sai an jima.
To na gode, ka gaida gida.
To za su yi insha Allah.
Tun muna hanya ake nuna mana cewa ga 'ya'yan Malam Uzair nan sun dawo, 'ya'yan gidan gaba. Wannan alama ce ta nuna har yanzu faɗace-faɗacen yana faruwa. Alama ce ta bakwa zaman lafiya.
Gaskiya, amma a ce ka bar garin ku baba shekaru, amma da zuwan mu maimakon a tare mu da farin ciki sai kuma tashin hankali. Ai ko lahira mutum ya je a haka da matsala, wallahi da matsala.
Ku kuke tunanin haka. Idan 'ya'ya za su yi wa ubansu faɗa, to su kuma 'ya'yan waye zai musu? Abin da nake so ne gane, wannan irin faɗace-faɗacen an daɗe ana yi. Mutanen bakin adda sun bai da kansu kamar dabbobi, kuma ba za mu zauna mu zuba masu ido ba. Har in muna so mu kwaci kanmu, dole mu ma sai mun tashi mun kare kanmu, mun kwaci kanmu a gurinsu.
To amma baba, hukuma ba za ta iya shiga ta dakatar da wannan abun ba.
Kai kake tunanin haka. Hukuma ba abin da za ta iya masu, saboda su babu wanda zai gaya masu. Mun yi tunani a baya mu ma mu haƙura da wannan abu, amma mu in mun haƙura su ba za su haƙura ba.
To
Dan ba sa jin magana.
Yanzu waɗanda aka ce an kama, to ta ya za a karɓo su?
To gaskiya ne, wannan sai dai mu saurara mu ga dawowarsu. Salim, ka tashi kai da ita ku je ku raka su, karɓi jakankunan su, ku je ku samu gogo tana ci tunda kun zo a makare. Tashi mana, ku karɓi jakankuna. Gogo tana nan a ciki. Birni kenan. Kaga yaran nan duk kwasai-kwasai, son kowa kin wanda ya rasa. To mu ma duk garin namu ya zama birnin aiki. Kai. Allah ya raya mana.
Bai wa komai ba. Dan ƙaramin abu ne. Wata ran ma maimakon kira a salati tashi mu, sai dai kuka an kashe wanda shi za mu farka.
Idan haka ta faru sai kuma ku yi ƙaƙa.
Me kake tunanin zai faru? Matakin da za a ɗauka shine su ma a kai musu hari a yi ramuwa.
Wata rana fa kai ko ni ko kuma waɗannan ƴan ƙannan namu, idan ma fa abin ya tsaya iya haka kenan. Kai, wallahi ba zai yiwu ba. Da sake.
To ya za ka yi? Mu kanmu muke zaune a cikin hakan, ballantana kai babba.
Wa ya gaya maka ana sabo da tashin hankali? Ya zama dole dai mu san yadda za mu yi mu dakatar da wannan.
Kai yaro, ka rufa kanka asiri. Idan ruwa ya tsame, shansa sai akuya mai gemu. Wannan abun ya fi ƙarfin iyayenka, su kansu sun kasa, ballantana kai, kawai sai dai ku yi addu'a.
Wai gogo, me asalin abin da ya haɗa wannan gaba?
Shekara 15 da suka wuce, Jibu da ɗan uwansa Garba Gawa sun taɓa rigima da mahaifinku akan gonar iyaka ta ƙauyuka guda biyu, Kwari da Baka da Bakin Adda. Abin ya yi tsamari sosai. Daga bisani, wani suka yi amfani da haka suka kashe Jibu, suka jefar da shi. Tun daga lokacin Garba Gaba suka fara faɗa da mahaifinku da 'yan uwansa har abin ya kai ga kashe-kashe.
Mai gida, sun kashe Kalla, sun kashe Sale. Har yanzu ko gawa ɗaya daga ciki ba mu gani ba.
Ni kai na takalmi biyu na je da su, amma ɗaya na dawo da shi. Ya faɗi.
Ah, Goje.
Mai gida.
Wannan shi ne
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan shi ne tunani na tun da can nake so a dakatar da wannan kashe-kashe da ake, saboda abin nan yana da illa. To amma kullum in na yi tunanin mu mu dakatar, su kuma waye zai hana su?
Na gaya maka mutanen nan dabbobi ne, ba ƙananan dabbobi ba ne. Babu abin da zai dakatar da su sai mutuwa.
Kawai abin da nake ganin ya kamata mai gida ka sa a yi shela. Mutanen garin nan gaba ɗaya da a taru.
Kwarai kuwa.
Kwarai Kwarai kuwa.
Kwarai kuwa.
Ba da rayuwar
Gaskiya ne. Ba da su muka kashe su ba. To ba za a samu zaman lafiya.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kowa ya fita.
Yawwa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Kwarai ƙwarai kuwa. Fita kowa ya fi.
Idan kuka ba da rayuwarku, matanku da 'ya'yanku, ya za ku yi da su? A kanku Allah ya ɗora ɗawainiyarsu, cinsu da shansu da tarbiyyarsu. Ko da daga cikinku wasu ba su da 'ya'ya, ana tabbatar suna da iyaye. Idan ko je aka karkashe ku, waye zai ɗauki ɗawainiyarsu?
Haba amma. Ka san dukkaninmu muna da hankali. Wannan abu muna yi ne don mu kare martaban mahaifinka da kai.
Amma ka fara kare kanka kafin ka kare wani. Sana abin nake so da ku don Allah, ku daina zuwa nan da gobe.
Ye?
Da ni da ɗan uwana Ubaida za mu kare mahaifiyar. Ina so kowa ya je ya ci gaba da kula da ɗawainiyar iyalansa don Allah.
To amma
Ba ku mai goji. Ku yi haƙuri ku je.
Mu tafi? To.
Ammar, amma fa ina so ka gane kai kaɗai ba za ka iya magance waccan matsala ba. Dole kana buƙatar haɗin kan waɗannan mutane.
Baba, idan mutum ya zage ka baka rama, ya dake ka baka rama, dole zai rabu da kai.
Amma yanda ka ɗauka duk abin ba haka yake ba. Su waɗancan mutanen kisa suke, a burinsu so suke su ƙarar da mu. To yanzu ya kake so?
Ba dole komai yana buƙatar sulhu.
To su ba su san sulhun ba, kisa suke. Kuma wanda ma zai yi sulhun binsa suke suna kashe. Ya kake so a yi?
Abin mamaki. Wai ku ji wai wannan banzan yaron wai shi zai koya mana rayuwa. Ku bari mu gani. Zai iya kare uban nasa? Ko kuwa an gaya masa tsarin rayuwa? Tsari ne kamar na yadda za a tsara rubutu a cikin littafi.
Yanzu kenan ko da sun kawo hari yanzu ba mu da wani yunkuri da zamu.
In ji wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma?
To bari ku jin gaya muku. To za mu ƙyale shi muka gudun ruwan ɗan daudin ɗan dan nasa. To amma ba za mu ƙyale su ba, za mu ci gaba da kai musu hari domin muna da manufa akan abin.
Sai dai kawai ɗan alherin da muke samu a wajen Uzairu shi yake mana bakin cikinsa.
Idan mun bar wutar ta mutu ba, shi ne ɗan abin da muke samu za mu rasa. Amma idan muka ci gaba da rura wuta ta hanyar kai musu mummunan hari, sai mu ci gaba da samun da abin da muke so.
Alaiki salam. Ina ta kiran wayar ki baki daga ba. Ko dai baki kusa ne?
Eh, ina yin wasu ayyuka ne shi yasa.
Ya nake mura ki haka? Kina cikin damuwa ko? Ni ma irin wannan damuwa, ni ma ina cikin irin ta. Babu abin da nake so yanzu ni illa na ganki. Ya za a yi ne?
To kai a ina kake? Ina ne garinku?
Akwai matsala idan na gaya mata ina ƙauye. Amma a Kano nake, kusa da gidan gwamna. Unguwarmu ta tara 'yan boko da kuma masu kuɗi. Ke fa, ina ce unguwarku?
Kusa da gidan sarkin Kano. Muna da nisa da ku kenan.
Eh, akwai 'yar tazara, amma idan abin hawa ne, ai babu nisa. Ya kike ganin haɗin namu? Zai yi daidai? Sai dai kuma bana gari, na yi 'yar tafiya ne. Amma idan na dawo, zan neme ki.
To shikenan, zan zuba ido. Da yake ma ni ma kaina zan yi tafiya. Allah ya sa kan mai saɓani.
Sunana Ubaida. Ke fa?
Sunana Suhaima.
Suna mai daɗi. Zan rinka kiran ki.
Ni ma ina son haka.
To, ki wuni lafiya. Sai na ƙara kiran ki.
Kai ma haka.
Nutsu! Zauna! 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 Zauna!
Dan Allah, dan Allah, ku kashe ni, wallahi ba ruwa na a ciki Allah.
Ke, yi mana, shurara mana. Wannan muke ta ita ne.
Kai wawa ne. Mace mai kyau kamar wannan za mu kashe? Ya kamata mai mata nazo.
Ka ga fa magana ka gaskiya ne. Nazo ɗin kawai.
Nazo.
Yarinya! I like it.
Ni a gidan Garba gaba ce. Amma wallahi ba da son raina ake wani kashe kashe ba, don Allah ka ku kashe ni, don Allah.
Ka ji fa yarsa ce kai kolo. Kai kura. A makafat.
Galaba ana samu ko a ina ko da kan ɗan wane ne. To nasara sai ɗan gado, mutum guda kan horas da mutum 10. Galaba iyawa ce, nasara ta ce. Sanya maza gudu goje, uban dawa dole a ganka a kauce. Mai galaba Da ya samu za ka ga gefen fuskarsa ta sauya. Albishiri gudan goro za ka ji murna ina mu ya goya. Babu tsimi bare hikima in gogonmu ya bige da soyayya. Kaji maza suna tako tashi rago ka daina zai zayar hanya. Dutse dukiyar Allah da kai mutane ka gini a tarayya. Kumba maza sun roga uban dawa ƙarshen tushiya shuka. Wasilin tubali hoge ko mugun dawa ya zo ya barka. Watsa maza ɗan